من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
السلام.
Yau Lahadi, 7 ga watan Safar, hijirar babban jakadan Allah kuma babban majidaɗin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa Madina na da shekaru 1444. 45 ko? Da huɗu dai. Wanda ya daidai da 4 ga watan Septemba, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kalmar Allah kuma ruhin Allah, bisa ga lissafi na Gregorian calendar na da shekaru 2022. Allah Maɗaukakin Sarki ya sake dawowa da mu a Masjidu Ali ibn Abi Talib, masallacin da ke unguwar Koko Road a cikin babban birnin Sokoto, domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma na Suratul Isra, wanda muka daɗe muna gabatarwa a wannan masallaci daidai irin wannan lokacin. Da fatar Allah Maɗaukakin Sarki ya muna jagora a cikin karatunmu. Yau shine zama na 19 kuma kaset na 19 a cikin tafsirin wannan surar mai albarka, wanda har yau muna cikin tafsirin aya ta farko a cikin wannan surar, aya wadda malamai suka cika littattafai daban-daban game da tafsirinta domin irin karantarwa mai ɗimbin yawa wanda ta ƙunsa. Alaramma, sai a maimaita muna ayar domin mu tashi da karatunmu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير.
To, mun yi bayani game da tafsirin wannan ayar tun farawa wannan tafiyar mai albarka daga masallaci mai alfarma zuwa masallacin Baitul Maqdis, sa'an nan zuwa saman sama ta bakwai, inda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi magana da Allah ba tare da tafinta ba. Sa'annan Annabi ya sauko daga sama. Mu ambaci abubuwa da dama da Annabi ya gani a sama. Sa'annan aka dawo masallacin Baitul Maqdis, mu ambaci abin da ya sake faruwa a ciki. Annabi ya dawo garin Makka, muka ambaci irin ƙalubalen da ya haɗu da shi a cikin garin na Makka, irin ƙaryatawar da aka yi mishi, da kuma yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya gwadi ƙarfin iko ne. Aka ciro masallacin Baitul Maqdis aka kawo mu Annabi shi gaban shi, yana gani yana suranta duk abin da ke cikin shi. To dukan mun kammala wannan bayani. To abin da ya rage mana cikin wannan ayar kalilan ne. Na farko dai, mu san da cewa wajibi ne ga kowane musulmi ya tabbatar da faruwar Isra'i da kuma Mi'raji, domin ko akwai wasu 'yan baya da suka tsiro a wannan lokacin suna ƙoƙari su yi musu na faruwar wannan tafiyar. Akwai wani malami wanda saboda taƙadaranci abin da yake faɗi, ba a yi wannan Isra'i da Mi'raji da Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda babu shakka wannan ƙaryatawa ne ga abin da yake wajibi musulmi ya imani da shi. Wanda ya ƙaryata wannan tafiyar kamar yadda ta zo cikin hadisai, babu shakka ya ƙaryata nassi ƙarara, nassi wanda kuma bai yiwa a ƙaryatar da shi. Don haka ƙaryatawa ga wannan ridda ne. Akwai du'atu ala abwabi jahannam, suna nan ƙasashen Turai suna ta da'awa akan ba a yi Isra'i da Mi'raji da Annabi Muhammad ba. Suna ƙoƙarin su karkatar da ayar su fassara ta ga abu daban, suna ƙaryata hadisan da suka zo. To wannan abin da suke ba baƙon abu ba ne. Malamai can farko sun san da haka, sun san akwai masu ƙaryatawa ɗin. Sun yi yunƙurin su ƙaryata, su nuna ba a yi wannan tafiyar da Annabi ba, domin hasadar da ke cikin zukatansu, saboda tafiya ce mai nuna duniya babu wanda ya kai daraja Annabi Muhammad. To masu goyon baya, masu sponsoring na yada cewa ba a yi wannan tafiyar da Annabi ba, Yahudawa ne. Su ko duniya babu wanda bai son Annabi kamar su, sun fi kowa ƙiyayya da Annabi. Don haka a ce Annabi Musa ba a tashi aka yi irin wannan tafiyar da shi ba, Annabi Isa ba a yi irin wannan tafiyar da shi ba, Annabi Ibrahim ba a yi ba, sai Annabi Muhammad. To abin ya musu ciwo, ba haka suke ƙoƙari su ƙaryata. Suka kutso cikin musulmi suna sayan bakin wasu malamai da alƙalummansu domin a ƙaryata ga wannan tafiyar. To tun jiya sun aikata haka, ba su ci nasara ba. To kada mu bari bakin wuta ya mutu a hannunmu, ya kasance sai lokacinmu ne za su iya cin nasara wajen tabbatar ma duniya cewa ba a yi Isra'i da Mi'raji da Annabi ba. Alhafiz Ibn Kathir cikin tafsirin wannan ayar ya ce hadisul Isra'i ajma'a alaihi almuslimun.
Hadisi Isra'i musulmi sun haɗu a kai ne, wanda mun san laifin da ke cikin saba ma ijma'in musulmi ko? To hadisin Isra'i musulmi sun haɗu a kai ne. Wa a'rada anhu zanadaqa wal mulhidun, ya ce mulhidawa da zindiƙai su suka kau da kai suka ce ba su yarda da hadisan ba. Da haka duk wanda ya ƙaryata ƙadiyya ta Isra'i da Mi'raji, ka ce in ma dai yana cikin mulhidawa ko kuma yana cikin zindiƙai. Ba mai ƙaryatawa sai mulhidi da kuma zindiki, domin ko malaman musulunci ga baki ɗaya sun haɗu. Dukkanin sahabban annabi sun yarda da an yi Isra'i kuma an yi Mi'raji. Abinda ma ake ruwaitowa na cewa ai cikin bacci ne aka tafiya da annabi da sauransu, malamai sun ba da amsa a cikin littattafansu. Wannan magana ce wadda bata tabbatu ba. Don haka dukkanin malamai, gangararrun malamai irin su Imamu Daril Hijira, alimul Madina, su Imamu Malik da tsare-tsarensu da malamansu irin su Sa'id bin al-Musayyib, irin su Urwatu ibn Zubair da makamantansu, da ɗalibansu irin su Imamu Shafi'i da sauransu, da ɗaliban ɗalibansu har aka wasu Imamul Bukhari da sauransu. Malaman hadisi da malaman tafsiri da malaman tarihi da dukkanin malaman musulunci sun haɗu akan cewa an yi wannan tafiyan mai albarka kuma tafiya mai daraja da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Imamul Qurtubi, ɗaya daga cikin manya-manyan malaman tafsiri, yake cewa sabatal Isra'u fi jami'i musannafatil hadis. Yace Isra'i ya tabbatu a cikin dukkanin littattafai na hadisi, musannafatil hadis, fi jami'i musannafatil hadis, a cikin dukkanin littattafai na hadisi. Akwai littattafan hadisi ga sunan birjikko, tun daga waɗannan kutubu sitta har a ɗauko su Muwatta Malik, duk da yake Muwatta Malik ya girme su ga baki ɗaya waɗannan kutubu sitta. Ka ɗauko har a cin masu al-Musnad na Imamu Ahmad, Imamu Ahli Sunna wal Jama'a, wanda shi ma ya girmi kutubu sitta. Ka ɗauko ga littattafai nan, in ka fara lissafin su aiki ne gare ka mai yawa. Akwai wani littafi da ake kira Baharul Asanid na Abu Ahmad a Samarkandi, mujalladi abin da ya rubuta littafin hadisi ne, juz'i ɗaya ɗaya ɗai, volume ɗaya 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 har volume 800. Hadisa Annabi sallallahu alaihi wasallam ne kawai ake zubewa. So ka san da wannan. To dukkan littattafan hadisai sun haɗu akan cewa babu shakka an yi wannan tafiyar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Warwiya an sahaba fi kulli aqtaril Islam, kuma an ruwaita wannan tafiyar daga sahabbai a kowane ɓangare na ainihin musulunci, kowane gefe, ko ina na musulunci. Dukkanin biranen musulunci inda sahabbai suka zauna sun karantar da cewa an yi wannan tafiyar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ya sa annabi kamar su? Kun ga babu wanda ya sa annabi kamar su ko? To masu biyan kuɗi suna so a ce ba a yi wannan tafiyar da annabi ba. Ku kiyaye, su ne ɗin nan da ke biyan kuɗi a rusa sahabbai, a nuna sahabbai ba mutanen kirki ba ne. Kuma su ne ke biyan kuɗi a zana katun na annabi, su ne ke biyan kuɗi a ci mutuncin littattafan musulunci. Kuma su ne yanzu suka dawo suna ƙoƙarin nuna wannan tafiyan mai girman daraja mai albarka ba a yi ta tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba. Da haka Imamul Qurtubi ya ce fa huwa mutawatirun bi hazal wajhi. Hadisan da suka zo da ƙissar Isra'i da Mi'raji, ya ce babu shakka mutawatirai ne ta wannan fuskar, mutawatirai ne, tawaturi na lafzi da kuma tawaturi na ma'ana.
Duka sun cika. Lokacin da muka fara tafsirin wannan surar, ma ambaci sahabi 25 waɗanda aka ruwaito hadisi Isra'i ga hannunsu ko? Wanda kowannensu ya wuce a ce ya maka ƙarya. Kana zaton Abubakar As-Siddiq al-Akbar ya maka ƙarya? Nawa ne gare ka wanda za ka biya Abubakar As-Siddiq al-Akbar ya maka ƙarya? Ko kana zaton Umar al-Faruq ya maka ƙarya? Ko Usman bin Affan ne zai maka ƙarya? Ko Ali bin Abi Talib zai maka ƙarya? Ko Abdurrahman bin Auf zai maka ƙarya? Sahabbai ga su nan manya-manya da ƙananan su irin su Anas ibn Malikin, su Abu Huraira, duka sun ruwaito hadisai na Isra'i. Don haka kul gare ka na wani ya yi ƙoƙarin ya ɗora ka bisa ga mummunar aƙida ta ƙaryata wannan. Ba wannan mu'ujizar ta annabi ɗaya suka ƙaryata ba. Suna nan suna da awar ma annabi bai da mu'ujiza ko guda, ƙur'ani kawai gare shi. Dukkanin mu'ujizojin annabi sun ƙaryata su. Amma suna can suna iddi'a'in mu'ujizar da ke cikin Bible ta annabi Isa tabbas gaskiya ce. Suna iddi'a'in wadda aka ambata ma annabi Musa gaskiya ce, amma shi annabi bai da wata mu'ujiza in ba ƙur'ani ba. Don haka ma suke ƙaryatawa ga sha'anin da ya shafi tsagewar wata ko? Mun san su ma muna da hadisai mutawaturai daga sahabbai daban-daban cewa wani lokaci mutanen Makka sun yi jayayya da annabi sallallahu alaihi wasallam, sun ce ba su yadda da manzanci annabi ba. In ko har ya ce manzo ne, to ya roƙi Allah wata ya sauko, kuma su gane shi, ya tsage ya sauko su gane shi, domin sun san dukkanin sihirin mai sihiri ba zai iya taɓa wata ba. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi musu kashe daga neman aya, suka nace. Don haka annabi sallallahu alaihi wa sallam ya roƙi Allah wata ya tsage. Nan take gaban idonsu, su ganau ne ba labarau ba, ba jiyau ba, a'a ganau ne, sun ganan mu idanunsu. Sai ga wata yana mai tsagewa. Watan nan ya rabu kashi biyu, wanda duk ya ɗaga kai sama zai ga wata ya rabu biyu. Sa'annan zai ga kamar watan gashi ya sauko yana tsakankanin wani dutse daga cikin duwatsun Makka. Wannan ɓarin na wata yana wannan gefen, wannan ɓarin kuma yana wannan gefen. Haka suka ga wata da idanunsu. Kuma wannan ƙadiyar Allah maɗaukakin sarki ya ba da labarin ta cikin Ƙur'ani, amma kuma ƙaryata ta suke yi. Allah maɗaukakin sarki yake cewa,
بسم الله الرحمن الرحيم. اقتربت الساعة وانشق القمر وإن يروا آية يعرضوا ويقولوا سحر مستمر.
Allah maɗaukakin sarki ya ce, iktarbati sa'a, lalle sa'a ta kusanto, tsiyama ta matso. Mai hankali ya yi hankali, wanda ma bai da hankali ya ci gaba da ruɗuwa, amma dai kiyama ta kusa. Wan shaqqal qamar, domin wata ya tsage. Sai suka ce a'a, wan shaqqal qamar wata kabila ce ake kira kamar, wannan kabila wata rabu biyu. Mutanen kabila sun yi saɓani, sun kasu kashi biyu, ba wannan wata wanda yake sama ba. La haula wala quwwata illa billah. Suka ci gaba da shige nan fice nan domin a kawo dalili cewa akwai kabilar da ake kira kamar. Suka shiga suka fita, suka shiga suka fita. Wai don me? Don kada a ce annabi na da babban mu'ujiza irin wannan, saboda tsananin ƙiyayyar da suke ma annabi. Wallahi duniya wani ɗan adam bai ƙin wani ɗan adam kamar yadda Yahudawa suke ƙin annabi Muhammad
صلى الله عليه وسلم.
sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Don haka duk makidar da za su ƙirƙiro wajen su soki annabi, wajen su samu wata kalma Wadda za su roshe annabi da ita ko su roshe karantarwar annabi, shirye suke da su aikata haka. Wata ya tsage babu shakka lokacin annabi, kuma bidu'a'in nabi sallallahu alaihi wasallam. Amma kafirai ma lokacin da suka ga watan ya tsage, kau da kai suka yi ko? Suka ce ai wannan ba wani abu ba ne face sihiri wanda yake dogagge. Suka ce kai, ya sihirce idanunmu ne, muna da matafiya waɗanda suke nisan duniya, mu bari su dawo. In dai wata ya tsage, su ma za su ga ya tsage, tunda watan nan ɗaya ne ke gare mu duniya gaba ɗaya ko? Idan ya tsage, ko ina za a ga ya tsage. Waɗannan fataken nasu da suka tai ƙasar Sham wajen fatauci suka dawo. Aka tambaye su ya labari, suka ce ai muna Sham muka ga wani abin mamaki wanda duniya ba a saba gani irin shi ba. Menene abin mamakin nan? Suka ce ai muna can muka ga wata ya tsage, ku na Makka ba ku ga ya tsage ba? Sai suka ce to dama tsegumin da muke son mu ji gare ku kenan, ashe kuma watan ya tsage. Sai wani ya kada baki ya ce kai, lalle sihirin Muhammad, inna sihiran Muhammadin kana sihiran mustamir, lalle sihirin Muhammad ya kasance sihiri wanda yake dogagge, ya game ko'ina. Aka ɗauki sama ga shekara 1000 Yahudawa na ƙaryatawa, suna cewa wallahi ba a yi wannan ƙadiyar ba, wata bai taɓa tsagewa ba, kuma ga ƙa'ida wata bai tsagewa. Waɗannan astronomical bodies ba su tsagewa. Suka yi ta jayayya, suna ƙoƙarin su ƙaryatar da musulunci. Waɗanda ke saurin bayuwa zuwa ga aƙida ta Yahudu suka bayu, aka riƙa ƙoƙarin tawili, ana fassara wannan ayar ko kuma wannan ƙadiyyar da wani abu. Hadisai mutawaturai da suka zo ana ƙoƙarin ƙaryata su ga baki ɗaya. To al'amarin Allah dama haka yake. Amerika ta tura kumbo a cikin wata. Waɗanda suka shiga cikin wannan kumbon suka shiga cikin wata suka dawo, sai aka zo ana fira da su, su faɗi abin da suka gani. Wasu na bugo musu waya suna cewa an yi ɓanna kuɗi wajen kawai a shiga wata a kafa tuta ciki. Menene amfanin shiga wata ɗin? Ga al'umma ta duniya wani yanki suna fama da fari da yunwa da talauci da cirutota, amma a ɗibi maƙudan kuɗi a je a kashe su ga banza. Sai su waɗanda suka shiga watan suka ce babu shakka shigar watan yana da amfani, domin sun yi bincike-bincike na kimiyya masu yawa. Ba shi kaɗai ba, suka ce ai abin mamaki bai wuce abin da suka gani cikin wata ba, domin ko sun ga wata ya tsage biyu, ga inda aka laƙa shi, inda aka yi walda ta. Suka ɗauki hoto suka gwadi duniya ta ga cewa ashe watan nan ya taɓa tsagewa.
Allahu Akbar.
Aka lalaba addinin Hindu ba su da, addinin Kirista ba su da, addinin Buda ba su da, addinin Juda ba su da, addinin Fasi ba su da. Duk addinan duniya sun kasa su ambaci tsagewar wata a cikin littattafansu. Babu littafin da ya zo da wannan labarin daga cikin littattafan addini in ba Alƙur'ani mai girma ba. Don haka abin bai wa Yahudu daɗi ba, sai suka yi abin nan da George Bernard Shaw, wani ba Yahudi yake faɗi, wani ba Ameriki. Ya an zo da bincike wanda ke gwadin gaskiyar addini, yake gwadin cewa akwai Allah, ya ce sai a sa shi akwati a rufe. Ya ce ba a wani biki, ba a komi, wannan sai a watsar da shi, ba a son ma a yaɗa ma duniya ta sani. Haka ma a ƙasar Indiya wani basarake wanda ya yi zamani da Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ana kira ne King Chakravarti na Malaba, shi ma sai gashi ana bincike an ɗauka ga rubutu cewa A zamanin shi ne wata ya tsage. Ya tara malamai masana daga cikin mutane masu addinin Hindu, ya ce musu, yaya wannan sha'anin, me yake nuni? Suka ce, to babu shakka wannan yana nuna cewa akwai manzon da ya bayyana, kuma shi ne manzon ƙarshe. Ya ce, to ƙaƙa, me kuke gani? Suka ce, idan ya zo babu wata gaskiya in ba biye shi ba. Ya ce, haka ne? Suka ce. Ya ce, to ni kan na aje kujerar mulki, ina ake samun wannan manzon? Suka ce, gefen Larabawa, nan manzon zai fito. Ya ce, ni kan na aje kujerar mulki na tafi, ina fata in zo in tarar da shi, in zamo cikin sahabbai shi. Ya kama hanya da shi da wata 'yar jama'a, bai kai ba Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi rai ne.
Allah.
To kun ga wannan mu'ujiza ce mai girma daga cikin mu'ujizojin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To amma ba su san a faɗi, don haka suke ta ƙoƙarin su ƙaryata, suke ta ƙoƙarin su ƙaryata. To ka sani wannan ijma'i ne, kuma hadisai sun tabbatu mutawaturai, wanda ƙaryata su ƙaryatar da kamar ƙaryata Ƙur'ani yake. Sannan gashi kuma asalin bayani akan wannan tafiyar ya zo a cikin Alƙur'ani mai girma. Banda wannan surar ta Al-Isra, akwai kuma inda ya sake zuwa ko mun karanta ayoyi inda Allah Maɗaukakin sarki ke bayani na abin da ya shafi wannan tafiyar. Wala qad ra'ahu nazlatan ukhra inda Sidratul Muntaha. Wayannan ayoyin gabaki ɗaya suna bayani akan tafiyar da aka yi da Annabi sallallahu alaihi wasallam a sama ne. Don haka Ƙur'ani da hadisi ba su bar wata kafa wadda za ka iya amfani da ita ka ƙaryata wannan tafiyar mai albarka ba. To sai malamai suka ce, menene darussa, waɗanne irin darussa ne muke iya fa'idantuwa da su a cikin wannan tafiyar? Malamai suka ambaci idda ta karantarwa mai yawa, wanda da daga cikinsu shine mafi girma wanda dukkanin malaman sun ambace shi: fifiko Annabi sallallahu alaihi wasallam akan dukkanin talikai. Wanda in ka ɗauki tafiyar tiryan tiryan, tafiya ce wadda babu wani ɗan adam da ya taɓa tafiya mai nisa irinta. Wannan sama ta duniya kawai, ka fita cikin universe ɗinmu, tafiya ce ta kilomita ɗai-ɗai-ɗai har kilomita sextillion 880, 880 sextillion kilometers. Sai ka ce 880 0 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 kilometers, wanda ko batun zuci bai taɓa irin wannan tafiyar ba. To ita aka yi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, da bangon duniya zuwa bangon duniya bai wuce 12,000 kilometers ba. Zero uku na kawai, 12,000 kilometers radius na Earth multiply by 2. An gane? 6,400 kilometers multiply by 2, that is 12,800 kilometers ko? So duka bai wuce haka ba. Ka duba ka gani. Amma bai faɗi wannan tafiya, duk wani jirgi da za ka shiga bai wuce duniyan nan. To amma shi Annabi an yi irin wannan tafiyar mai matuƙan nisa, wadda jikin wani ɗan adam ko jikin wata halitta a doron ƙasa ba ta ima wannan tafiyar.
Sannan ai wannan tafiyar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ne cikin dare ɗaya. Aka je da shi ya riƙa ganin annabawa tun daga Annabi Adam a saman farko har zuwa sama ta bakwai inda ya haɗu da Annabi Ibrahim Khalilur Rahman. Mu kalla mu ga waɗannan annabawan da irin darajar da ke gare su. Akwai Annabi Idris wanda Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa rafa'anahu
ورفعناه مكانا عليا.
Allah ya ce mun ɗaukaka shi a bagire wanda yake mai girma, bagire wanda yake na nesa. To sai da Annabi ya wuce inda aka kai shi, ya taka ya je sama ta bakwai, ya wuce Sidratul Muntaha wadda a cikin duk halittu ba abin da ya girmanta in banda al'arshin Allah. Wannan Sidratul Muntaha ɗin Annabi ya ga mala'ika Jibrilu a siffar shi da Allah ya halicce shi da ita a daidai Sidratul Muntaha. Aka wuce banda abubuwan ban mamaki da firgici da suke wannan gurin, ga wani launi yana na hitillu yana bugawa wanda Allah kaɗai san kyawu da irin yadda wurin ya yi da irin haske. Ita rana ma ka ce wasa ce wajen haske in ka kalli wannan itaciyar. Itaciyar ta fi duniya ɗan itaciyar za ka iya ɗaukar duniyar muka ɗora bisa itaciyar. Ka san ba ƙaramar itaciya ba ce. Sai ka ɗauki duniyar muka ɗora sama itaciyar, ka sake ɗaukar duniyar muka, sai ka samu duniyar muka man guda 100 ka aza bisa itaciyar. To ta haskake da hitillu kamar rana. Bagire wanda wani ɗan adam bai taɓa zuwa ba. Nan ne iyakar daraja Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mala'ika Jibril ya ce a'a mu je dai. A wata ruwayar wadda na muna bayanin ingancinta ko da rashin ingancinta. Aka kai har inda mala'ika Jibril ya ce to ni kam na yi saranda iyakaci na nan. Annabi Muhammad cikin halittu Allah ba wanda ya kai daraja ya tsallake wannan bagire in ba kai ba. Don haka ka je ka gana da Allah ya kai Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
In ba annabi ba wa ya isa? Annabi ya je ya yi zance da Allah babu tafinta. Ya je babu wani abu tsakanin shi da Allah in ba hasken Allah ba, wanda wannan hasken na Allah bai bari ɗan adam ya iya ganin Allah. Idan an ce hasken Allah kada ka ɗauka abu ne na wasa. Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya taɓa ya nemi ganin Allah ko? Ya taɓa neman ganin Allah. Allah ramma ko kana iya ba mu aya?
ولما جاء موسى لميقاتنا وكلمه ربه قال رب أرني أنظر إليك قال لن تراني ولكن انظر إلى الجبل فإن استقر مكانه فسوف تراني فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صعقا.
La hawla wala quwwata illa billah.
فلما أفاق قال سبحانك تبت إليك وأنا أول المسلمين.
Kun ga Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya buƙaci ya ga Allah ko? Me Allah ya ce mishi? Innaka lan tarani. Ya kai Musa ba za ka iya gani na ba. Domin idanuwan ɗan adam na wannan duniyar ba su iya ganin Allah. Duk yadda kai ka ga Allah, idanuwan nan namu na duniya ba su iya ganin Allah. To Allah ya ce ma Annabi Musa fa ba za ka iya gani na ba. Amma kuma idan ka nace cewa sai ka gani, to ka yi dubi zuwa ga dutse. In istaqarra makana, in dai dutsen nan ya iya zama bagire ne bai tarwace ba, to za ka iya gani na. Mu dubi falalen dutse mai ƙarfi. Allah Maɗaukakin sarki Ya bayyana mu wannan dutsen wani ɓangare na hasken Allah. Wasu malamai suka ce gwargwado a kai fa haka na ɓangaren hasken Allah shi ya sauka bisa wannan dutsen. Ja'alahu dakka, nan da nan sai Allah ya sanya wannan dutsen ya nike ga baki ɗaya saboda girma na haske na Ubangiji. Dutsen bai ima wannan hasken wanda yake ɗan ƙalilan, dutse bai ime shi. Shi kai ne Annabi Musa dutsen yake kallo fa, amma fakara sa'iqa, sai ga Annabi Musa ya faɗi yana wanda yake sumamme. Annabi Musa ya suma, bai iya jure ma wannan hasken. To amma saboda fifiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama as-sadiqul masduq, gashi ga wannan hasken yana kallon haske, amma ko ba abin da ya faru gare shi.
Allahu akbar.
Yana magana da Allah kuma yana kallon wannan haske, ya ce nurun anna arahu hijabuhu nurun. Yace ai abin da ke hana a ga Allah wani irin haske ne. Yace da Allah zai buɗe wannan hasken, to da wannan hasken ya ƙona abin da ke bangon gabas zuwa na yamma gabaki ɗaya. Ya fi ƙarfin idanunka, ya fi ƙarfin idanun wani ɗan adam. Annabi Musa komi duk girman darajar shi ya kasa ya jure ma wannan hasken, faɗuwa ya yi sa'ikan sai gashi yana wanda ya suma. La haula wala quwwata illa billah. Wannan ya ishe mu ya gwada mana irin girman darajar da ke ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ko? Aka sauko da Annabi, bayan an sauko da shi annabawa suka biyo shi gabaki ɗayansu kuma suka yi sallah bayan shi. Wannan yana nuna shine abdaluhum, tunda har ya limance su a shekaru sun girme mishi saboda sun riga shi tahowa duniya, amma kuma sai gashi ya limance su. Wannan ya nuna cewa shine afdalu khalqillahi jami'a. Dukkanin halittu Allah ga baki ɗaya babu wanda ya kai darajar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan Annabi aka dawo da shi garin Makka, bancin ayoyi daban-daban na Allah da ya gani akan hanya, waɗanda mun ambaci ayoyin da dama daga cikinsu. Malamai suka ce wannan yana nuna irin fifiko da girman da ke ga Annabi sallallahu alaihi wasallam akan talikai ga baki ɗaya. Wallahi ko Annabi Ibrahim Khalilur Rahman bai kai daraja Annabi Muhammad ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi Musa bai kai daraja Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam. Mun kusan Allah Maɗaukakin sarki ya ambata muna cikin Ƙur'ani cewa ya fifita Annabi Musa akan mutane ko? Ibn Kathir a littafi Al-Bidaya wan Nihaya, mujallad na farko, ya ce ai an fifita shi ga mutanen zamanin shi ne kuro. Ya ce gabani ne an yi Annabi Ibrahim, babu shakka Annabi Ibrahim ya fi Annabi Musa. Ya ce ko bayan wucewa ta yi, ya ce to kuma wanda ya fi kowa ya zo shi ne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ya ce Annabi ya zo, ya ce kuma ka kiyaye hujjar wannan ita ce faɗar Annabi sallallahu alaihi wa sallam, sa'akumu maqaman yargabu ilal khalqi hatta Ibrahim, cewa zan tsayu a wani bagiri, a wani matsayi wanda duk halittun Allah ga baki ɗaya za su yi kwaɗan wannan bagiren, wannan matsayin da wani mukami da Allah zai naɗa Annabi a yinin kiyama. Duk halittun Allah kowa da kowa sai ya gurin cewa ina ma a ce shi ke da wannan matsayin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hatta Ibrahim, kai hadda Annabi Ibrahim ma sai ya ciji ya tsaya ce kai ce ina ma a ce ni ke da wannan matsayin. Wani matsayi ne na ɗaukaka wanda Allah zai ba Annabi a gobe kiyama. Bagire ne wanda yake godadde, wanda babu wata halitta wadda ta taɓa riƙa wannan matsayin. Shugaban mala'iku, mala'ika Jibril, wallahi bai kai ga wannan matsayin ba.
Annabawa ga baki ɗaya ba su kai ga wannan matsayin ba. Manzanni ga baki ɗaya ba su kai ga wannan matsayin ba. Kai don ka san annabi ya fi su, annabawan da Allah ya halicce su tara su yayi. Muhammad cikin ku za ku bi shi ku mai da'a. Ka san duk da annabawan da suna raye lokacin annabi babu abin da zai wadatar da su face su mai da'a. Allah Maɗaukakin sarki ce wa iz akazallahu misaqan nabiyina.
وإذ أخذ الله ميثاق النبيين لما آتيتكم من كتاب وحكمة ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم لتؤمنن به ولتنصرنه. قال أأقررتم وأخذتم على ذلكم إصري؟ قالوا أقررنا. قال فاشهدوا وأنا معكم من الشاهدين.
Wallahi alƙawali ne Allah ya tara annabawa tun daga annabi Adam har zuwa ga annabi Isa alaihi salatu wassalam. Ya ɗauki alƙawali da su cewa fa yana da wani bawa wanda ya fi su ga baki ɗayansu. Shin idan ya aiko wannan bawan suna raye za su bi shi? Suka ce za su bi. Don haka Allah Maɗaukakin sarki ya zama shaida ga wannan alƙawalin wanda suka ɗauka. Don shi ne annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da Musa na raye babu abin da ke wadatar da shi face ya bi ni. Yasa babu taɓaɓɓen taɓaɓɓi irin wanda karantarwar annabi sallallahu alaihi wasallam za ta zo mishi amma kuma ya girman ka ya ƙibin wannan karantarwar. A ce mai ƙala Allah ko a ce ƙala Rasulullahi ya tsaya yana wani tunani, babu taɓewar da ta wuce wannan. Ɓangaren wasu daga ciki 'yan baya suka ce a'a, ai annaba wani annabi bai fi wani annabi ba. An fahimta? Wani annabi bai fi wani annabi ba. A bar cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi saura annabawa. Menene hujjar su? Suka ce ai ayan nan mai tsawo, ayan nan mai daraja, la nufarriqu baina ahadin min rusuli. Za ka iya karanto muna Alaramma.
آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير.
To muhallu shahid a cikin wannan ayar, la nufarriqu baina ahadin min rusuli, cewa ba mu bambantawa tsakanin ɗaya daga cikin manzannin Allah. Don haka sai suka fassara shi da cewa ba mu fifitawa tsakanin ɗaya daga cikin waɗannan manzannin. An fahimci wannan? Suka kuma koro da hadisai. Akwai hadisin da Imamul Bukhari ya zo da shi a littafin Sahih daga Abdullahi bin Abbas, Habarul Umma, hadisi na 3413. Imamu Muslim ya zo da shi a ƙarƙashin hadisi na 2377. A ɗayan lambar ƙarƙashin babin shine hadisi na 167. Abu Dawud ya zo da shi a littafin shi na Sunan, hadisi na 4669. Imamu Ahli Sunna wal Jama'a as-Sabir fil Mihna, wato Imamu Ahmad, ya zo da shi a littafin Al-Musnad, hadisi na 2298 da hadisi na 3179. Haka ma Imamu Tabari ya zo da shi a juz'i na 12 na tafsirin shi, daidai tafsirin wannan ayar, hadisi na dubu ko in ce asari na 12,938. Sannan Imamu Ahmad ma ya zo da shi daga Abdullahi dan Mas'ud, hadisi na 1462.
Iri ne ya zo daga Abu Huraira cikin Bukhari da Muslim da Al-Musnad na Imamu Ahmad. Hadisin dai ya wata cikin littattafan musulunci daban-daban. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ma yanbaghi li abdin an yaqula ana khairun min Yunus bin Matta. Yace ba abin da ke yiwuwa ba ne ga ɗaya ya ce ni Annabi Muhammad ni ne mafi alkhairi bisa ga Yunus ɗan Matta. Wane ne Yunus ɗan Matta? Za mu ji. Ɗaya ne daga cikin annabawan Allah ko? Ɗaya ne daga cikin manzannin Allah, Annabi Yunus. Haka ma a wata ruwayar ya ce la tufaddiluni alal anbiya, kada ku fifita ni akan annabawa, wala ala Yunus ibn Matta, kai har ma akan Yunus ɗan Matta kada ku fifita ni. A wata ruwayan wadda Bukhari ya zo da ita a littafin Sahih, hadisi na 3403, Imamu Muslim a Sahih hadisi na 2373, Imamu Ahmad a Al-Musnad hadisi na 7589, daga Abu Huraira ad-Dausi, Allah madaukakin sarki ya kara mishi yadda. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tukhayyiruni ala Musa, kada ku fifita ni akan Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Da haka waɗannan malaman suka ce ta wannan hujjar kina Annabi sallallahu alaihi wasallam bai fi sauran annabawa ba. Malaman musulunci suka ce a san ba ku san fassarar hadisan ba ne, ba ku san abin da suke nufi ba. Haka ma ita wannan ayar da kuke kafa hujja da ita ba ku san abin da take karantarwa ba. Cewa la nufarriqu baina ahadin min rusuli, ba mu bambantawa tsakanin ɗaya daga cikin manzannin Allah, ba shi ke nuna ba mu fifitawa ba. Domin ba cewa an kai la nufaddilu baina ahadin min rusuli ba ko? Ba ce la nufaddilu ba, la nufarriqu, ba mu bambantawa. Kuma ayar farkon ta tana magana ne akan imani. Amanar rasulu ko bima unzila ilai wal mu'minun. Imani ake magana. Wajen yin imani da gaskata cewa manzannin Allah ne, kada ka bambanta. Ka ce a'a, ina da cikakken imani, Allah shi ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amma rabin imani ke gare ni na cewa shi ya aiko Annabi Musa. Yadda ka gaskata shi ya aiko Annabi Muhammad, to duka sauran annabawa wajibinka ne ka gaskata shi ya aiko su, babu rabewa. Sai dai kuma saƙon wa za ka yi aiki da shi? Saƙon Annabi Muhammad, saboda kai kana cikin al'ummar Annabi Muhammad. Akwai waɗanda can da suka yi amfani da saƙon sauran annabawa ko? Saboda ana cikin zamanin waɗannan annabawan. To yanzu zamanin Annabi Muhammad ake, dole ne za ka yi amfani da saƙon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. In ko ka doge da cewa ai la nufarriqu la nufaddilu yake nufi, sai mu ce to Allah maɗaukakin sarki kuma yana cewa tilkar rusulu.
تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات ولكن اختلفوا فمنهم من آمن ومنهم من كفر ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد.
Allah maɗaukakin sarki ya ce tilkar rusul, ya ce waɗancan nanka su ne manzanni waɗanda faddalna ba'dahum ala ba'din, mun fifita ɓangaren su akan ɓangare. Kun ga Allah da kanshi ya ce ya fifita. In ka ce la nufarriqu la nufaddilu ake nufi, to ya kuma za ka yi da nan faddalna ba'dahum ala ba'din? Sannan kuma Allah madaukakin sarki ya ce
منهم من كلم الله.
minhum man kallama Allah.
Cikin darajojinsu, daga cikinsu akwai wanda ya zance da Allah. Annabi Musa ya yi zance da Allah ko? A nan duniya ya zance da Allah. Falamma ataha nudiya ya Musa inni ana rabbuka fakhla'na alayka innaka bil wadi al muqaddas tuwa.
rabbuka
To kun ga Annabi Musa ya samu daraja saboda mi? Yana cikin mimman kallama Allah. To ba shi ɗaya magana da Allah ba, Annabi Muhammad ya zance da Allah. Don haka shi ma yana da wannan daraja. Sannan yadda bambancin su yake, Annabi Musa da ya zance da Allah a bisa doron ƙasa ya zance da Allah, duniyar da ana saba ma Allah cikinta, ana shirka a cikinta, a yi kisan kai a cikinta, a yi zina a cikinta, a yi luwaɗi a cikinta, a yi ɓarna daban-daban a cikinta, a nan ya zance da Allah. Shi ko Annabi Muhammad sai da aka kai shi saman sama ta bakwai, inda ba a taɓa saba ma Allah ba, inda babu wani halitta daga cikin halittu Allah wanda ya taɓa taka wannan gurin, na aka yi magana da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
الله
A shi kaga daraja ta bayyanu nan. Annabi Musa lokacin da yake magana da Allah sauti kawai yake ji, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ganin haske na Allah, yana magana da Allah. Har ma Abdullahi da Abbas ya ce kai wallahi yana ganin Allah. Hassan Al-Hassan bin Abil Hassan Al-Basri ya ce kai wallahi shi rantsuwa yake da Allah, yana faɗi annabi ya ga Allah. Don haka kaga shi Annabi Musa babu saɓani cewa bai ga Allah ba. To shi Annabi sallallahu alaihi wasallam malamai har saɓani suke yi ko na cewa ya ga Allah. Mu kalli wannan, ashe kaga akwai bambancin daraja. Da haka minhum man kallama Allah
man kallama wa rafa'a ba'dahum darajat.
Kuma Allah ya fifita wa rafa'a ba'dahum darajat, Allah ya fifita darajoji na ɓangaren su. Don haka annabawan ba a bisa daraja ɗaya suke ba. An fahimci wannan? In ko ka koma da hadisai cewa ma yanbaghi li abdin an yaqula ana khairun min Yunus ibn Matta, kace da shi zaka kafa hujja. Malamai suka ce ai annabi yana tawazu'i ne, yana ƙoƙarin ya hana ma mutane na ƙasawa ga darajar wasu annabawa. Domin wajen ɗaukaka darajar annabi, wani zai ɗaukaka darajar annabi, wajen garin ya haka sai ya naƙasa darajar wasu annabawa. Ta faru tsakanin wani Bayahudi da musulmi, kamar yadda Imamul Bukhari ya zo da hadisi a littafin shi na sahih, hadisi na 2412, Imamu Muslim a sahih hadisi na 2375, Imamu Ahmad a al-Musnad hadisi na 11265 daga Abu Sa'id al-Khudri. Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda. Wata rana ya ce wata rana wani Bayahudi yana ciniki da musulmi, sai suka samu saɓani cikin cinikin. Sai ba Yahudan nan ya ce wallazi istafa Musa alal alamin. Garin ya yi rantsuwa, kun san wajen ciniki wata ran takan kaya a buƙaci rantsuwa ko? To garin ya yi rantsuwa sai ce ina rantsuwa da Allah nan da ya fifita Annabi Musa akan dukkanin talikai. Shine fa musulmin nan ya ga annabi raye yana cikinmu, a buɗe baki a ce wai Annabi Musa ya fi kowa. Sai gaskiya ta yi mishi yawa. Su ko wallahi ba su iya jurewa a ce za a naƙasa darajar annabi daidai da ƙwayar zara. Ba wai a zagi annabi ba, yadda wasu shugabanninmu da manyanmu za a zagi annabi, amma su komo suna faɗin sun yi Allah wadai ga waɗanda suka ɗauki mataki, ita ba su yi Allah wadai ga abin da ta aikata ba. Wasu kuma shugabannin su tara malamai a yi ƙarerayi, a ce za a ɗauki mataki, za a yi mi, za a yi mi, ƙarya ce, annabi bai sha musu kai ba. Da abin a ce wata siyasa su ce ko wani gurin su ne ka taɓa, da za ka ga fushinsu. Amma Annabi Muhammad aka taɓa, wanda bai kai bakin komi a wurinsu ba.
Don haka ba su ɗauki wannan bakin komai ba, wanda su sahabbai wallahi da ka taɓi Annabi sallallahu alaihi wasallam gwamma sama da ƙasa ta gami. Shi yasa a lokacin su kayi kaɗan. Duk macen da ta haife ka, wallahi uwarka ko tsaye ta haife ka, da tsaye ta haife ka, wallahi kayi kaɗan ka zagi Annabi ko ka taɓa mutunci Annabi su ƙyale ka. Shi yasa lokacin da muka fito muka yi magana, akwai manya waɗanda suka ce ai shi ya fara magana, kusa a kame shi, kusa a yi mishi menene, kusa a yi mishi menene. Na ce su sa a kama ɗin. In an kama za su ga march pass na jikokinsu a Siddiƙul Akbar a cikin garin Sokoto. Aƙalla mutanen da nake da hulɗa da su, nake cewa ku yi su yi, su bari su bari, ina da mutum 200,000 cikin garin Sokoto, waɗanda ko siyasa suke nace ku jefa guri kaza za su jefa. Mutum 200,000 ko sun isa su kada kowa. Sa'annan akwai sauran masoya manzon Allah, jikokin Shehu, waɗanda waɗannan kan suna da millions cikin garin Sokoto. Sa'annan akwai su jihohi daban-daban. Za a cika tireloli a shigo garin Sokoto a gwada musu ba su isa ba. Annabi Muhammad ya wuce ne. Don haka wannan ba Yahudan da ya taba, da ya ce wallazi istafa Musa alal alamin, abin bai yi ma sahabin nan daɗi ba. Sahabin nan ya ji cewa kamar ana so a rage ma Annabi daraja ne. Ya ɗan yi fahimtar haka, sai ya sa hannu kawai sai ya kife wannan ba Yahudan mari. Hannu ya sa ya kife shi. Falatama wajhahul muslim, musulmin nan ya sa hannu ya mari fuskar wannan ba Yahudan. Ba Yahudan ya ji zafi, ko ba abin da zai iya yi. Sai ya rugo ya kawo ƙara wajen Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai shi Annabi ya fahimci ai ba zubar da darajar shi ne aka yi ba. Shi ba Yahudan iya gaskiya ta Annabi Musa ya fi kowa daraja, saboda bai imani da Annabi Muhammad ba. Don haka ba laifin shi ba, laifin imanin da ke gare shi na addinin Juda, addinin Judaism. Bisa ga wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsawata ma wannan musulmin, ya ce kai, ya ce ka san wane ne Annabi Musa? To kada ka rena, kada ka wulaƙanta Annabi Musa. Yace idan an yi busa a cikin ƙafo, ni ne farkon wanda zan fara miƙewa gobe kiyama. Yace amma ina miƙewa zan ga Annabi Musa riƙe da ƙafa daga cikin ƙafafuwan al'arshin Allah.
الله أكبر.
Yace ban sani ba daɗa, shin ya tashi ne ko kuma a'a an yafe mishi ne da wancan sumar da ya yi sadda ya nemi ganin Allah. Ya yi dubi ga dutse fakara sa'iƙa ko ya ce bai sani ba, don an ka yi busa a cikin ƙafo komi faɗuwa zai yi suma, komi zai faɗi ya mutu nan take. Ya ce to ban sani ba, shin wannan busar da aka yi shi ban da shi saboda ya tashi suma tun a duniya? Annabi ya ce ban sani ba. Ina fata an fahimci wannan. Don haka annabawan suna da daraja, ba a son kai ƙoƙarin naƙasa darajarsu. Shi yasa Annabi ya kawo Annabi Yunus bin Matta, wanda Kirista suna ƙoƙarin su wulaƙanta shi su rena shi saboda abin da ya faru cikin ƙissar shi, wanda ya kamata a ce mu ɗan ɗauki ɗan wani abu ƙalilan cikin ƙissar Annabi Yunus, mu ji dalilin da yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da misali da shi a cikin wannan hadisin, sannan mu san irin darajar da ke gare shi, ta yadda zai nuna muna ashe a cikin al'umman mu babu wani wanda ya daraja waɗannan annabawan. Kun san gehen Rafida suna cewa inna li'a'immatina muqaman la yablughuhu nabiyyun mursalun, la yablughuhu malakun muqarrabun wala nabiyyun mursalun, cewa limamansu shugabanninsu suna da wani mukami wurin Allah wanda wani mala'iki makusanci ga Allah bai cimma wannan matsayin ba, Haka ma wani annabi da aka aiko. Na samu ƙasar ɗin wani cikinsu ba na faɗin ai babu yadda aka yi Annabi Ibrahim ya yi daraja Imamu Ali ko Imamu Hassan ko al'imamu Hussein. Wallahi muna son Ali, muna son Alhassan, muna son Al-Hussein ko?
Ƙwarai.
Amma wallahi mun san ba su yi daraja Annabi Musa ba, mun san ba su yi daraja Annabi Isa ba, mun san ba su yi darajar kowane daga cikin annabawa ba. Babu annabin da suka yi darajar shi. Kuma mu musulmi annabawan girmama su muke, ba Kirista muke ba. Kirista suna suka, suna aibanta Annabi Suleiman, suna kira ne King Solomon, basarake ma suke kallo ne. Suna suka Annabi Yunusa, Jona, suna suka Annabi Dawud, David. In ka samu littattafansu za ka je suna aibanta wasu annabawa, suna kare mutuncinsu da darajarsu. To mu musulmi ba mu wannan, ana so mu girmama su, mu kimanta su, amma ba shi ke nuna annabi bai fi su daraja ba. Wallahi Allah bai halicci wata halitta wadda ta yi daraja Annabi Muhammad ba. Kuma yinin kiyama wanda bai shaida haka ba sai ya shaida. Duniya ga baki ɗaya, mutum ko aljan ko mala'iki ko wata halitta, babu wata halitta face yinin kiyama sai ta shaida cewa babu wanda ya kai daraja Annabi Muhammad.
Wasallam.
Don haka wannan tafiyar ta Isra'i kada ka sha labari kuro, a'a, tana karantar da kai daraja annabi ne. Ka san da wannan darasin, ka san da wannan darasin daraja Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda in baka sani ba karatunmu na 20 za mu ambaci wasu daga cikin darajojin annabi. Ka san wane ne annabi. Wasu darajojin baka taɓa jin su ba, amma za ka san wane ne Annabi Muhammad in mun zo karatunmu na 20. Za ka san wane ne Annabi Muhammad, kuma ka san bambanci ne da duk wata halitta ta Allah. Kuma dole ne a kare daraja da martaba da mutunci annabi a kowane zamani. Ana nuna mini lokaci tun ɗazu. Ina fatar abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladashi, wanda muka faɗa bisa ga kuskure kuma Allah ya gafarta muna. Akwai daga cikin littattafan da muke bugawa, akwai wannan dai littafin wanda bara muka fara buga shi na hukunce-hukuncen jana'iza a musulunci. To sai zamanto duk aikin da ɗan adam ya yi sai an buƙaci a yi wasu 'yan gyare-gyare. Ƙur'ani da ya wuce nan, an gane? Ƙur'ani kawai ya wuce nan. Don haka aka lurar da mu musamman wuraren da ya kamata a sa wasulla ga wasu addu'o'i, tunda ba kowa ke iya karanta larabci babu wasali ba ko? Sai wanda yake yana da ilimin larabci, ya san nahau, ya san sarfu, ba mamaki shi kaɗai zai iya karanta larabci lafiya lau. To sai muka sa wasulla. Sa'annan akwai wasu tafi errors waɗanda muka yi reducing dai, muka ɗan rarrage waɗannan kurakuran da akwai, da dai wasu abubuwa da muka ɗan ƙara shigarwa. In ka diba ko yawan shafufan littafin sun bambanta. To za mu raba waɗannan littafan, za a yi amfani da group-group namu na WhatsApp waɗanda muke da su. Za a kira mutane, wasu suna nisan duniya, za su faɗi ta inda za a tura musu littafin ya isa zuwa gare su. Abin da yake fatan mu dai mu samu lada ga baki ɗaya, mu karantar da addinin Allah, shine buri. Sa'an nan mun buga wannan littafin dubban kwafai, kwafi masu yawa, wasu ma yanzu haka suna Nijar an tafi da su, wasu kuma sun ba Sokoto sun yi Kano. An fahimci wannan? Sa'an nan akwai makircin ƙasashen yamma kan lamarin dibin wata. Lamarin dibin wata da duk sauran lamuran musulunci, ƙasashen yamma sun yi ƙoƙarin su yi makirci ga addinin Allah. To na ana tona asirinsu ne na irin makirce-makircen da sun ka ƙulla, musamman abin da ya shafi Ramadana. Ku kalla ku ga yau sun san shekara ta 2023 ɗin nan za a yi azumi 29. In ya zo ko an gauta ko ba ka ne ba, sai za a yi a ce Kalanda za a bi. Shekara ta 2024 azumi 30 za a yi. To da na zuwa shekara 100 an san kowace shekara azumi nawa za a yi. Ɗan Adam ya riga ya ƙididdige abin ya rubuce. Ga yadda annabi ya ce a yi, Bature ya ce annabi baka iya ba. Ga yanda ya fi dacewa a yi na annabi kai naka ilimi is primitive. Ba ƙauyen ilimi na ya yi expiring. Ga shi mun zo da na'urori za a zauna a yi calculation. Kuma musulmi da dama yanzu suna nan suna bi a hankali. Ka ga mutum da dogon gemu, ka gan shi yana kurin ahalus sunna, yana kiran wasu ma 'yan bidi'a ko yana aibanta wasu, amma kuma ka gane shi yana kan gaba gaba wajen wannan don biɗan wani kusanci ga wani basarake ko biɗan wani suna ko shahara ko biɗan wasu kuɗi ko wani abu. Mu ko ba mu buƙatar ɗaya daga cikin waɗannan. Kusancin muga Allah muke neman shi. So muka yi nin kiyama kai ka zauna can da basaraken ka, mu kuma in riƙa hannun Annabi Muhammad haka. Ga Abubakar As-Siddiq al-Akbar tare da ni da ku ga baki ɗayan mu. Sai mu ga wanda ya hasara da kuma wanda ya ci riba. To ga sunan shekarun da za a yi azumi 20 da shekarun da za a yi 30 duk na kawo su nan. Don haka da shekara ta yi ya makin. Tun da harar Ramadana ka san mina na za a yi wannan shekara. Kuma duniya za ta tafi aka haka a ta rikici, a ta rikici, a ta rikici kullum. So littafin ya yi bayani akan maganganun malamai, maganganun wa da sauransu. Sannan masu ganin cewa wai Yahudawa ana iya shiryawa da su, littafin ya karyata ma. Annabawa sun taho, manzanni sun taho, sun zauna da Yahudawa, sun yi a daidaita an kiya. Allah ya riga ya yi dikiri, ya ce na yanke hukunci, yana cikin Lahul Mahfuz, yana cikin Alkur'ani mai girma cewa babu radda za a taɓa daidaituwa, walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi a millatahum. Inda kana son a daidaita da su to kawai ka aske musulunci, saba Bible ɗinka, kai coci, to kuna zama daidai da su. Amma ma da ka riƙe Alƙur'ani ko ka riƙe hadisa annabi, da ran nan sun ƙulla faɗa da kai. In ka ce ai mu mun iya karantarwa kaza, annabi bai iya karantarwa ba, har ya bar duniya sun yarda da shi. Sauran annabawan fa, Annabi Musa kafi shi iya karantarwa, kafi shi hikima karantarwa, har ya bar duniya ya iya daidaitawa da su, da sauran annabawan da duk Allah ya aiko cikin su. Babu kabilar da aka aiko ma annabawa kamar Banu Isra'ila, don da wanga annabi ya mutu wannan zai tashi, wannan na mutuwa ga sabo ya zo, haka suke tafiya kullum, haka suke. So waɗannan littattafan da yadda Allah za a raba su cikin group. An gane wannan? Akwai mutanen da su suka taimaka wajen buga littafin, suna cikin group. Su ya kamata duk abin da za mu yi, mu yi tare da su. Muna godiya gare su, kuma muna alfahari da su, kuma sun nuna mana jikokinsu a Siddiqul Akbar ne. Muna fatar Allah ya yalwata arzikinsu, Allah ya ƙara musu buɗi. Wannan ƙoƙarin da suke, idan an nemi taimako, wani wallahi naira 50 gare shi za ga ya turo, wani ya turo naira 100. Da gani dai ka san cewa taro ne da talakawa, to amma kuma zuciyar irin ta su Umar Alfaruk ce. Don haka za ga suna ƙoƙari da abin da Allah ya yassare musu suna yi. Kuma kullum muna yabo, kullum muna addu'a, Ubangiji Allah ya ƙara yalauta musu arzikinsu. Don haka za mu yi ƙoƙari a raba ya kai cikin kowane group insha Allahu ta'ala. In ma sun ƙare, in Allah so za mu yi ƙoƙari a buga wasu a ci gaba da rabawa. Manufanmu dai a yaɗa karantarwa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Wanda mun tura saƙo cikin group group an gani da YouTube da sauransu.
To yana nan an yi aiki. An fahimci wannan? Domin duka gaba ɗaya ƙasan da ke ciki duk sun tarar da tsiya, an cire ƙasan an zubar. Ƙarhuwa ne aka sau stitches aka sa ciki, sannan aka yi ɗinki. Addu'o'in da kuke yi, Allah Maɗaukakin sarki ya karɓa. Likita ya tabbatar min cewa idanu ne biyu sun mutu gaba ɗaya, amma yanzu sai ga ijiya guda ta tashi. Wallahi ijiya ɗaya ta tashi, mun gwada mun gani. Akwai ɗaya daga cikinmu wanda Almustapha Bashir, in ya tashi ya ce mai ka tashi, in ya zauna ya ce na ga kakanan ka zauna, in ya yi haka ya ce na ga kaya haka, in ya haka ya ce na ga kaya. Kun ga yana gani kenan, mun shaida. To a ci gaba da addu'a. Dukkanin abin da ya tsanani, insha Allah in aka koma ma Allah to za a samu sauƙi, musamman in an taru ana addu'a, domin in Allah bai karɓi ta wannan ba zai karɓi ta wancan. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu.